Don Allah jama'a su tsaya, muna da taliki da Jafar Hassan Adam zai yi game da wannan wa'azi na haɗin kai da 'yan uwantaka. A kuma don Allah muna fata a ba da haɗin kai, akwai ɗimbin mata da suka zo suna nan cikin masallaci ta wadda za su haɗe da mazajensu da wayanda suka kawo su. E gada janareta na ya zama ɗan bidi'a fa. To. A Jafar Hassan Adam a ya zo ya gabatar muna takaitaccen talifi. A gada manta kasusuwa suna nan. A gobe wa'azin mata a Abu Huraira insha Allah, a ba mata goyon baya su halatta. Malam sai cikin lokaci a
Minti ɗaya ma isa insha Allah. إن الحمد لله والصلاة والسلام على هادي الأمين والبشير النذير محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna murnar samun zuwan babban malaminmu a Sheikh Kabir Muhammad Kabir Harun Gombe, da kuma kasancewar kaka gare ni, misali uba ga iyayena, babban malaminmu a Sheikh Abubakar Jibril Sokoto. To abin da ya na so ba zan ce komai ba har ga Allah a wannan guri, tun da manyan malamai sun yi magana. A kasancewar mu ƙananan almajirai, sai na ga wata magana ta Imamu Shafi'i rahimahullah wacce take nuna muhimmancin haɗuwar kan musulmi. Kuma yana da kyau mu musulmi mu dubi hatsarin da ke fuskantar ahalus sunna a cikin duniya ma gaba ɗaya. Turawa sun yi ittifaki gaba ɗaya ba abokin gabansu mai wahalar sha'ani irin wanda ya danganta kansa ga sunna. Amma ɗan bidi'a dangi ne a gurin Behude, a gurin ɗan Shi'a, duk wani ɗan bidi'a dangi ne, domin su ma suna yin abu ne ba dalili, kai ma kana yin abu ne ba dalili, da haka sai mu haɗu mu zauna wuri guda. Wata rana wani malami yake cewa ma ra'aitu a'qala min Shafi'i, ya ce ban ga wani mutum a duniya mai hankali irin Imamu Shafi'i ba. Nazartu ma'ahu, mun yi munazara tare da shi, tattaunawa kan ilimi, walam nattafiq, ba mu ittifaqi ba. Falaqiyani fi suq, sai ya haɗa ni a kasuwa, fa akhadha bi yadi, sai ya kama hannuna, fa qala ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in ikhtalafna fil mas'ala? Ashe ba za mu zamo ƴan uwa ba ko da mun saba wasu matsaloli? Da wannan muke kyautata zaton aiki da Sheikh Ismail Idris yayi, da aiki da babban malaminmu ko kakanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yayi, Allah yake so ya dawo da aikinsu ya ba su ladan manufarsu.
Allahu akbar.
Muna da itikadi ba iya malamanmu da suka mutu ba, sahabban manzon Allah ba masumai ba ne a aqidar mu ta sunna. Sahabban manzon Allah suna iya wa Allah laifi, amma sai Allah yake so ya dawo da aikin nan na bayin Allah ya ba su ladan wannan aiki nasu. Da haka ake buƙatar haɗa kan al'ummar musulmai. To nasiha ta ɗai ga malamai da almajirai da sauran masu ƙoƙarin bin sunna. Harkar nan fa harka ce tsakaninmu da wanda ya yi mu.
Allahu akbar.
Ba buƙata ce ta mu ji wani abu a zuciyar mai daɗi ba. Ina kiran gaba ɗaya taron da suke nan, kowa ya kalli sama da idonsa na zuci, ya tuna waye wannan halittar, ya kalli ƙasa waye wannan halittar, ya tambayi kansa tambaya uku: waye ni? Me yasa nake wannan duniya? Kuma ina za ni? Idan ka tambayi kanka waye kai, ka san waye kai, ka kuma ka san me yasa aka kawo ka wannan duniya, ka san kuma ina za ka je, to sai ka daidaita sahunka. Za ka samu ahalus sunna matasa masu ƙoƙari, masu hamasa, amma sai ka ji wayar su kiɗa, kuma ahalus sunna ne a sunansu. Motar su kiɗa, kuma ahalus sunna ne a sunansu. Ba sa karanta Ƙur'ani, ba a sallar jam'i da su, ba su iya salatin annabi ba. Harkar bol tana zuciyarsu. Ka haddace sunan kowane ɗan bol, amma baka san sunan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Amma idan aka zo ana magana sunna, kana daga cikin masu hamasa. To da haka nake jan hankalin mu, Allah yana faɗi cikin Qur'ani: afaman wa'adnahu wa'adan hasanan Fa huwa laqihi kaman matta'nahu mata'al hayati dunya thumma huwa yawmal qiyamati min al-muhdarin. Kamar Allah yana rarashin mu ne, mu rabu da wannan haske da kyalkyali na duniya, mu mai da hankalin mu gurin samun aljannar Allah. Ka bayi zuciyarka tambaya, yanzu idan na faɗi na mutu ina zani? Me alaƙata da Ubangiji wacce za ta sa da samu rahamarsa? Da haka jama'a, yaudara ta son girma da son tara duniya shi ke lalata mana aƙidarmu da imaninmu. Allah ya mana alƙawarin aljanna, ko muna cikin wahala, ko muna cikin talauci, ko muna cikin rashi, ko muna cikin fitina, ko muna cikin wato hayaniya ta Yahudu da Nasara suna neman kashe duk wani ahli sunna ko wanda yake alaka da sunna, to mu ɗauka cewa alƙawarin Allah zai samu cikin aljanna shi muka so mu cimmawa. Da haka duk abin da zai same mu akan turba sunna, mu dage mu tafi ga haka. In an kashe mu, a kashe mu muna Ahlus sunna. Kar ya zan a fili mu Ahlus sunna, a ayyukan mu da mu'amalar mu da aqidar mu ko ba Ahlus sunna ba. Wannan shine sako na a taƙaice. Waɗanda suke da wannan niyya na haɗa kan al'ummar musulmi, Allah ya ba su dacewa, Allah ya cire shedan tsakanin wannan tattaunawa tasu, Allah kuma ya tabbatar da mu gaba da cikin aljanna. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.